Abin da ya sa kenan duk sanda zan yi abu ina son in gan ku a kusa da ni, domin kasantuwar ku a kusa da ni shi yake taimaka min wajen gudanar da al'amuran cikin gidana, musamman ku biyun nan idan ina ganin kuna haɗa kai abin yana faranta min rai, ina jin daɗin haka matuƙa. Da haka ina son dan Allah duk sanda kuka ga ina yin abu to ku ɗora daga inda na tsaya. Hajiya Fati, ke ce babba, ina son duk sanda zan yi abu ki sa ido sosai, ke kuma Hajiya Khadija, da abin da kuka ga nayi to ki taimaka mata sai abin ya tafi mana yanda ya kamata. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dadi, sannu da hutawa.
Yawwa, sannu Lubna.
Dadi, ƙara na kawo maka.
To ina jinki Lubna, ƙara kuma?
Dadi, akan Habiba ne. Akan saurayin da yake zuwa gurina ne, Safwan. Tun da Habiba ta ƙyalla ido ta ganshi ta hana ni sakat. Kar mu zo muna samun matsala da ita, shine nace bari in zo in gaya maka. Ka yi mata magana.
Gaskiya ne Lubna, kin yi tunani mai kyau. To yanzu ina ita Habiban take?
Tana ɗaki, Dadi.
To shikenan, je ki kira min ita, ki ce na ce ta zo, ina kiranta. Har za a riƙa samun yara ya kamata a ce wani abu ba sai na
Sannu.
Yawwa. Habiba.
Na'am Dadi.
Menene tsakaninki da saurayinta kike kula shi?
Wallahi Dadi, ƙarya take min, ba saurayinta bane, saurayina ne. Tun kafin ta san shi muke soyayya da shi. Da na masa kwatance ya zo. Shine ni kuma ranan bana nan, ina makaranta. Ita kuma ta gansa a ranan, shine suka gaisa suka fara mutunci da shi. Daga yin haka kawai Dadi, shine ta ce saurayinta ne.
Ba na so Habiba. Tunda ta nuna ba ta son ki rinƙa kula shi, ai sai ki fita sabgar shi kawai. Ga samari nan da yawa a duniya. Ke ma sai ki je ki laluba, ki nemo naki. Ko kuma kawai salon ki haddasa min fitina a cikin gidana. Ba na son haka, sanin kanku ne duk abin da nake yi, ba na son abin da zai kawo tashin tashina a cikin gidan nan.
To ke in banda abinki Libna, kina agola, ta ya za a yi kike ƙoƙarin haɗa kanki da 'yan gida? Ki je ma ki nemi naki saurayin. Ta ya za a yi ki ce saurayin wacce take 'yar cikin gida, haifaffiyar cikin gida, sai shi za ki karɓa, ke ba ki haramun kanki? To ai ke Libna, kowa ya ji wannan magana taki ya san cewar sharri ne irin na agola, da yake ku ba ku san alkhairi ba, ba a muku alkhairi ku maida shi da alkhairi.
Haba, haba Hajiya Khadija, wannan wace irin magana ce marar daɗin ji? Ko kin manta cewar ke uwa ce a gare su dukkaninsu? Ai bai kamata a ce magana irin wannan ta rinƙa fitowa daga bakin ki ba. Cewa nake tarbiyya ya kamata a ce kina ba su, ba ki zo kina faɗa wasu maganganun da ba su dace ba. Ba na son jin irin wannan. Wannan ai tamkar raba ɗaya biyu ne Hajiya. Bai kamata a ce kaman ki kina irin waɗannan maganganun a gaban yaran nan. Dan Allah ba na son ƙara jin irin wannan magana. Ke Lubna, kin ji dai abin da ta ce ko? To ke yanzu wace ce shaida ke a cikin gidan nan?
Dadi, ni shaidodina suna da yawa a gidan nan. Akwai Saudat, akwai Huzaifa da mai gadin gidan nan. Kowa na gidan nan ma ya san Safwan saurayina ne.
To shikenan. Ke mamana, ke wace ce shaida ke a cikin gidan nan?
Dadi, ni Aisha ce shaidata.
Zan sa a kira mun shaidu, kuma kowacce ku ta tabbata cewa duk abin da kika faɗa idan shaidun ku suka zo suka faɗa mu da shi zan yi hukunci. Kun yarda Lubna? Mamana, kin yarda?
Na yarda.
To shikenan. Lubna, ke je ki je ki kira mun mai gadi ki ce na Hajiya Fati. Habiba, ke ma je ki je ki kira mun shaidu. Ki ce da Aisha su zo.
Dadi, gashi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Daddy, sannu da zuwa.
Yawwa, mama na. Yawwa, kun taho ko? Ah, kai mai gadi.
Barka da yamma.
Yawwa, akwai wani Safwan da yake zuwa nan gidan. Ka san shi ko?
Eh, na san shi, Alhaji.
To ina son tambaye ka, kuma ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Ka san cewar aikinka ne kula da shige da ficen cikin gidan nan. Duk abin da zai shigo ya fito cikin gidan nan alhakinsa ya rataya a kanka, ka san da wannan ko?
Wannan haka yake.
To ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Idan ko baka faɗa min gaskiya ba, akwai matsala. Kana jina da kyau? Shi wannan bawan Allah Safwan da yake zuwa wannan gida, saurayin waye tsakanin Lubna da Habiba?
To, Alhaji, Safwan dai da yake zuwa gidan nan saurayin
Kai, ka faɗa min gaskiya mana. Ya kake ta wani duru-duru da kai? Ka baki ɗaya ka kasa sakewa ka gaya min gaskiyar magana ko? Sai an yi magana ka ce kai ka san abin da kake, kana aiki a baki. Tashi ka tafi gaban guri. Sha sha sha. Sai wani simi-simi kake da kanka kamar tono ka daga rami. Ai ga irin ta nan. Mamana.
Na'am, Daddy.
Ina son zan tambaye ki. Mana san ke tun kina karama baki da ƙarya. Duk abin da kika sani in dai an tambaye ki zaki faɗi gaskiya. Ki min alƙawari tambayoyin da zan miki zaki faɗa min gaskiya.
Daddy, ya Safwan dai saurayin Habiba ne. Saboda kowa a cikin gidan nan ya shaida gurin Habiba yake zuwa. Hatta ita ma Libanan ta sani. Kawai dai makirci ne irin na agola, wanda Hausawa suke cewa kafi ɗan gida. Dama Hausawa sun yi gaskiya. Ka kiyayi sakayyan wanda ka kyautatawa.
Haba, haba Aisha, haba mamana. Ke da nake miki kallon kin sa abin da kike. Me ya kawo wannan? Ai wannan bai kamata ba.
Ka yi haƙuri, Daddy.
Ba na son ƙara jin irin wannan maganar, mamana. Kina jina da kyau?
Ka yi haƙuri, Daddy.
Shikenan. Ku tashi koma cikin gida. Idan shi Safwan ɗin ya zo, a ce masa ya zo, ina son ganin shi. Kun ji ko? To maza. Koma ciki.
Na ku lafiya, Daddy.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku.
Me yake yi haka? To.
Zo ki ga ikon Allah.
A a a a a. Me gadi? Anya kuwa shine ko dai idona ne yake gani min ba daidai ba? Habiba, ki nuna ki duba min mana, ko dai idona ne yake ganin ba daidai ba nake ganin shi ya ci uban ado haka.
Wallahi shi ne. Aisha, ko baki gani ba? Ke ko an yi sace-sace ba dole a je gurin tela ɗinka shadda ba? Abinka da ba a saba ba. Kuma kar ki manta fa, an sha yi ma Hajiya sata, an sace mata sarƙarta ga kuɗinta 250,000. Ba dole ba. Kin ga kuwa ko iya wanda ya tsira da su, dole a je a kashe kuɗi.
Ke yi min hanya, wannan mai gadi ne ya je ya samo kaya haka, kayan sata. Ko kuma wa ka sato ko kuma ka aro? Ah, gaskiya ne wallahi. Allah yankan aljihu ya fara. Idan kuma ba haka ba, ƙananan sace-sacen da ya dinga yi a cikin gidan nan su ne waɗanda ya tara ya je siyo shidda yake dukan iska da su.
Sannu. Sannu da gidan mamma. Wallahi Allah a haka zaka ƙare. Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Sai an yi magana ya dinga fiki-fiki da idanuwa sai ka ce mun. Ashe dai ƙasir gumin ɓarawo ne muka ɗauka muka kawo muka ajiye shi a bakin gate. Wahalalle kawai.
Dama kin san shi mara gaskiya ko a ruwa gani yake. Yanzu kina ganin ana ta zazzage shi saboda ya san bai da gaskiya, yayi shiru bai ce komai ba. Da wata shegiyan fuskar shi kamar an silala karas. Allah sarki, sarƙar gol ɗin momi an je an dokar da ita a banza a wofi. Shi ne aka ɗauki kuɗin aka je aka siyo shadda, ga shi nan ya zo ya sa.
Kin ga dakata lokaci. Wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Bari na gaya maka abin da baka sani ba. Kaga cikin gidan nan idan zaka shekara 1000 kana mana sata, wallahi babu abin da zai girgiza daga cikin arzikin da muke da shi. Sai dai ka ɗebi iya ɗibanka ka kuma bar shi a masaukin da yake wallahi. Wallahi dai Allah ya wadaran naka ya lalace. Allah ya wadaran wannan hali naka. Yanzu kalle ka namiji har namiji a haka dai a zahiri kamar gaske ka rasa da me zaka buge sai sata.
Ya kamata dai ka canza hali don wannan ba rayuwa ba ce.
A haka zaka kare wahalalle kawai dan wahala a bakin yadda zaka kare rayuwarka. Ɓarawon banza ɓarawon.